Shin kun taɓa leƙa cikin case na kwamfuta ɗinku kun ga abubuwan da ke ciki? Ko kun san abubuwan da ke ciki da kuma yadda suke aiki? Insha Allah, a gaba ɗayan wannan bidiyo za mu yi watsa-watsa da desktop computer ta hanyar amfani da 3D animation, kamar dai yadda ake watsa-watsa da abubuwa a ajin lab na biology. Amma a maimakon hakan, za mu tsunduma ne cikin wannan kwamfuta mu kwankwance kowane ɓangare na hardware, sannan sai mu yi amfani da madubi mai ƙara girma, wato microscope, mu zuƙo, wato zooming, can cikin ƙananun abubuwan da idonmu ba zai iya hangowa ko gani ba na transistors da kuma tsarin da ke cikin kwamfuta hardware. Domin mu yi muku wannan bidiyon, mun yi watsa-watsa da dukkan hardware da ke cikin ainihin desktop computer. Sai muka ciccire komai da aka yi soldering daga jikin ainihin printed circuit board, PCB kenan, muka ɗauki dubban hotuna. Sannan muka dage sosai muka yi 3D model ɗin kowane component tun daga computer case har izuwa mafiya ƙanƙantar resistor. A sakamakon haka, wannan shine dukkan hardwares da za mu yi binciken su a gaba ɗayan wannan bidiyo. Zai muku kama da wurin da wani ya aikata laifi, ya lalata kwamfuta, sannan aka yi arranging dukkan kowane components. Bidiyon zai ƙayatar da ku matuƙa da gaske, don haka ku yi mana kyauta da follow, subscribe, sannan like, share da repost. Mun gode da hakan, bari mu tsunduma cikin ainihin bidiyon. Za mu fara wannan tafiyar ne da Central Processing Unit, ko ka ce CPU, wanda shine ƙwaƙwalwar kwamfuta. A samansa muna da cover wanda ake kiransa da Integrated Heat Spreader. Daga ciki kuma akwai wani ƙarfe ne mai suna metal package da ke riƙe da integrated circuit, wato IC, wanda technically muke kiransa da die. Wannan die ɗin sanye yake akan PCB, wato printed circuit board ɗin da ke rarraba hanyar sadarwa guda 1200 zuwa ga wannan landing pads ɗin da ke shimfiɗe tare da landing grid array akan injin kwamfuta, wato motherboard. Wannan integrated circuit ɗin cikinsa yana ɗauke da mabambantar yanki, amma kaɗai wanda za mu iya ganewa ciki su ne 10 cores, inda programs da kuma dukkan umarni, wato instructions, ke running. Kowane core na da matuƙar wahalar fahimta, so a nan dai shine zanen da ke zayyana aikin mabambantan kowane yanki. Akwai sama da dozin ɗin rikitaccen elements cikin wannan zanen. Za ku iya binkita videos ɗin masu zuwa nan gaba insha Allah da muke da shirin kawo muku akan tsarin da aka ƙirƙiri kwamfuta, wato architecture, da kuma yadda kowane yanki ke aikinsa. Bari mu zuƙo 'yan mitsa-mitsan ICs ɗin nan ta yadda za mu iya hango kowane transistors. Waɗannan transistors na da matuƙar ƙanƙanta sosai da bai wuce nanomita 12 ba. Akan wannan die ɗin akwai kusan aƙalla transistors biliyan 8 zuwa 10. A saman waɗannan transistors akwai shimfiɗa-shimfiɗa sama da ɗaya na ƙarfen waya da wasunsu suke a tsaye suna kallon sama tsakani. Waɗannan transistors ɗin tare da wayoyin nan suka haɗu suka samar da wani irin ginannen tsarin hanyoyin da ya sanya kwamfuta ke iya executing billions ɗin ayyuka a kowane daƙiƙa guda. Yanzu bari mu yi zooming out mu duba sauran yankunan CPU. Daga gefen kowane core yana tare ne da wani kalan memory da muke kira da shared L3 cache da suka jonu suka yi wa cores ɗin nan zobanya. Daga can dama kuma integrated graphics processor ne wanda ke aiki a matsayin GPU ƙarami mara ƙarfi sosai. Daga nan saman hagunmu kuwa memory controller ne wanda ke tura data kuma zuwa ga DRAM. Da ƙarshe kuma can hagunmu system agent platform ne na input da output wanda ke sadarwa da chipset na kan motherboard. Sannan yake managing kwararar bayanai tsakanin mafi yawan sauran components na kwamfuta ɗinmu. So, yanzu tunda duk mun san waɗannan, bari mu matsa zuwa ga uwa uba, wato motherboard. Wannan motherboard ɗin wani babban printed circuit board ne, wato massive PCB, da ke ɗauke da dubban wiring ɗin wayoyi kuma suke running a cikinsa. Sannan akwai mabambantan microchips components, sockets, ports, slots, headers da kuma connectors, duka an yi soldering zuwa ga motherboard. Wataƙila muna iya cewa bayan wannan PCB ɗin babu wani component mai matuƙar muhimmanci da kuma tsada sama da wannan chipset ɗin, wanda IC ne da ake samunsa ƙarƙashin heat sink, sannan ya jonu kai tsaye ne zuwa ga yankin system agent da ke CPU. Wannan shine zanen da ke zayyanar da yadda CPU da kuma chipset suka jonu da kowane abu na kwamfuta.
Kamar yadda muke gani a nan, CPU ya jonu ne kai tsaye zuwa ga DRAM, sannan display 1 zuwa 2, sai GPU, sannan wasu daga cikin SSDs ɗin aka yi plugging zuwa ga M2 slot. Shi dai chipset ke managing kusan komai, irin kwararar data ta Ethernet ko Wi-Fi, tafiya da dawowar data daga solid state drive wato SSD ko kuma hard drives ɗin da suka jonu zuwa ga SATA ports, wasu daga cikin PCIe slots, keyboard da mouse ɗinmu, USB devices da kuma audio da muke turawa zuwa ga speaker ko kuma daga microphone. Da sauri ya kamata na faɗa mana dai, computer hardware suna ta samun canji tun daga shekaru 66 da suka wuce zuwa yau, kuma har gobe za su ci gaba da samun canji. Don haka dai, mu sani dukkan details ɗin nan da muke nunawa, mu ɗauke shi kaɗai akan misalan computers ɗin zamanin yanzu. Ba dukkan computers ne ke aiki a hakan ba. Bari mu ƙara gaba mu ƙyale bambancin da ke tsakanin kwamfutoci. Za mu yi skipping mabambantan socket da connectors da ke akan motherboard, mu mai da hankali akan voltage regulator module ko mu ce VRM da za mu same shi kusa da CPU. Ok, wannan component ɗin ana amfani da su ne wajen rage voltage ɗin da ke tahowa daga power supply zuwa 1.32 volts ɗin da CPU ke amfani da shi. Sakamakon dukkan power na lantarki da ke gudana cikin waɗannan components, sannan don samun kaso 80 zuwa kaso 90 cikin 100 na ingancin su, dole ne ana buƙatar sanya musu mafitar zafi wato heat sink a saman su. Tunda mun taɓo ɓangarorin power, wannan CPU ɗin na zuƙar wuta wanda za mu iya daidaita shi da aƙalla na ƙwayayen lantarki 16. Hakan ke sanya CPU ke generating matsanancin zafi wanda CPU cooler ke ɗaukewa ta fitar da shi waje. Wannan kalan nau'in cooler na amfani da pump domin circulating ruwa ta cikin waɗannan tubes ɗin zuwa ga yankin radiator da suke tafiyar da zafin zuwa ga radiator fins. Sannan sai fanka ta taimaka wajen tafiyar da zafin zuwa ga iska. Sannan sai wannan sanyayayyen ruwan ya dawo zuwa ga pump ta kan hanyar zagayen dawowansa. Wannan pump ɗin brushless DC motor ne da aka samar daga PCB, control chip da kuma stator a ɓangaren da yake busasshe. Sannan sai shamaki tsakani wato barrier a tsakiya. Sannan sai permanent rotor da kuma impeller a ɓangaren da ruwan ke zama. Babu wani haɗuwar inji tsakanin rotor da kuma stator. Hakan ke kare kowane irin leaking na ruwan da ake amfani wajen sanyaya CPU. Bari mu matsa zuwa ga power supply wanda ke rarraba dukkan wuta a gaba ɗayan kwamfuta. Daga nan akwai transformer da ke rage voltage, sannan ta yi katanga da iyakan gefen da ke da high voltage wato primary side, da kuma secondary side gefen da ke da low voltage wanda shine kwamfuta ɗinmu ke amfani da shi baki ɗaya. Wannan shine control PCB da ke tabbatar da tsayayyen fitar voltage sannan da tura adjustment signal zuwa ga makunnin wuta na transistor da ke a primary side ta hanyar amfani da opto isolators. Akwai dozin ɗin wasu sauran components ɗin da suke aikin tace voltage ɗin da ke shigowa sannan su yi generating mabambantan voltages da ke fita, wanda wannan ɗin ne ake aikawa dukkan sauran sassan hardwares da ke a kwamfuta ɗinmu. Misali, SSD na zuƙan kaɗan daga watts, sannan connector ɗinsa na amfani da waɗannan voltages ɗin. A inda shi kuma GPU ɗinmu na iya zuƙan ɗaruruwan watts na wuta ta hanyar amfani da wannan connectors ɗin da kuma wannan voltages. Yanzu kuma bari mu bincika GPU. Amma kafin nan bari mu matsa baya kaɗan mu ga dukkan technology ɗin da muka yi covering. Kowane component a shi kaɗai ɗinsa babu wani abin kirki da zai iya taɓukawa. Amma idan aka haɗa su gaba ɗaya, su ne ke samar da cikakkiyar kwamfuta mai ƙarfin gaske. Hakanan yake ga wannan bidiyo ɗin. Domin samar da shi, an samu ɓangarori daban-daban kama daga engineering, technology, art da kuma animation. Bari mu koma mu sake watsotsi da wannan kwamfuta ɗin sannan mu garzaya zuwa ga graphics card wato GPU. GPU shi ma dai ƙwaƙwalwar kwamfuta ne. Duk da dai na san wannan misalin ba zai yi a haka ba, amma babu damuwa, bari mu ci gaba a hakan. Idan muka buɗe graphics card, za mu ga wani PCB ɗauke da GPU integrated circuit a tsakiya, sai kuma VRAM chips gaba ɗaya a zagaye da kuma voltage regulator module VRM a gefe. A saman IC ɗin nan akwai mafitar zafi wato heat sink tare da fankar da take kore zafin. Sannan a ɗayan gefen graphics card ɗin nan akwai HDMI da kuma display ports, sai kuma daga nan akwai PCIe interface.
Sai daga ɗayan gefen kuma akwai wajen sanya power connector. Bari mu mai da hankalinmu akan GPU integrated circuit, wanda kusan irinsu ɗaya da CPU, ɗauke da dubban solder pads da ya jonu zuwa ga PCB. Idan muka buɗe packaging ɗin nan, za mu taras da GPU die. In muka lura, za mu ga yana da ɗan bambanci da CPU. A ɗan wannan abin akwai aƙalla biliyan 11.8 na transistors shirye cikin graphics processing cluster shida, wanda ya yi jimillar streaming multiprocessors 28. Kowane streaming multiprocessor yana ɗauke da cores 128, wanda hakan zai ba mu cores 3,584. Kowane core na da yankin lambobi da kuma yankin lissafi da kuma yankin jiran operations da na karɓa sakamako. Kuma fa duk a hakan ya fi CPU core sauƙin ganewa. Bugu da ƙari, a kan die ɗin nan akwai L2 memory cache rarrabe ga dukkan graphics processing clusters, sai jerin memory controllers da suka jonu zuwa ga VRAM ɗin da yake zagaye da processor, sai kuma har ila yau PCIe interface domin connecting zuwa ga CPU. Idan muka yi zooming ciki domin mu ga nanoscopic view na wannan integrated circuit, za mu taras da kusan abu ɗaya da abin da muka gani ga CPU, tare da transistor a ƙasan ginannen tsarin mabambantar shimfiɗaɗɗun metal wires a sama. Dukkan wannan tsararren ginin an yi sa ne akan multi-billion dollar semiconductor fabrication plants, ko ka ce fabs. Wannan kuma dai topic ne na wani bidiyon daban. Bari mu ƙara gaba, GPUs da kuma CPUs na da kamanceceniya ta hanyoyi da dama. Duk da haka dai, GPUs na da dubban cores da aka iyakance su don yin lissafi ba mai tsauri ba, a inda su kuwa CPUs na da takaitattun cores da suke lissafe-lissafe masu tsananin rikitarwa. Haka zalika, CPU na da tasha-tasha na ɓangarori daban-daban da ke optimizing yadda code ke execution. Takaitaccen misalin me GPU ke yi shine, mu ɗauki wannan hoton da ke ɗauke da pixels miliyan 16, kowanne da red, green, blue value, ko ka ce RGB, akan kowane pixels. Hanya mafi sauƙi don ƙarawa wannan hoton haske shine a ƙara 20 akan kowane lamba na RGB. CPU na da cores 10. Hakan zai ba shi daman yin lissafin nan sau adadin 10 a lokaci guda. A inda shi kuma GPU zai rarraba data zuwa dubban cores ɗinsa, wanda hakan zai ba shi daman samun yin lissafin nan mai ɗimbin yawa a lokaci guda, ko mu ce parallel processing. Don haka GPU zai riga CPU ƙarawa wannan hoton haske. Bari mu rufe wannan graphics card ɗin, sannan mu yi magana kaɗan akan 3D models. Ina son mu sani wannan graphics card ɗin ya ɗan tsufa kaɗan, ba can sosai ba, saboda kusan dukkan components ɗin mun saye su ne matattu daga eBay. Sannan kamar yadda muka nuna muku da fari, mun yi watsa-watsa, ko mu ce mun rushe komai domin mu yi modeling na komai ba tare da kuskure ba. Wani lokacin ma components ɗin da muka nuna muku ba za su yi daidai akan motherboard ɗin ba. Misalin wannan motherboard ɗin ya ce DDR4, a inda DRAM ɗin nan shi kuma DDR5 ne. Saboda haka, modeling da animating komai domin ya zamto mu ji kamar muna cikin ainihin kwamfuta ya ɗauke mu sama da awa 500. Da haka ba ƙaramin daɗi za mu ji ba idan kuka ɗauki daƙiƙa kaɗan ku yi mana like, subscribe idan ba ku yi ba, sannan ku yi mana comment a ƙasa. Za ku iya sharing ɗin bidiyo wa abokanayenku da kuka san za su ji daɗin bidiyon. Mun gode da yin hakan. Bari mu ƙara gaba mu bincika DRAM, solid state drives da kuma hard drives. Ba za mu ɗauki dogon lokaci ba domin muna kan tsara jerin videos akan SSD da kuma DRAM har da hard drives. Amma da sauri, CPU na sadarwa kai tsaye da DRAM ta hanyar memory channels ɗin da ke running a cikin motherboard. Cikin kowane daga waɗannan DRAM ɗin guda takwas akwai integrated circuit da ke ɗauke da memory bank 32. Kowanne na da columns 8,192 faɗinsu, sai kuma ta rows guda 65,536 tsawonsu. DRAM na adana data na wucin gadi, wato temporarily, ta hanyar amfani da capacitors da kuma transistors da ake kira da 121C memory cells a tsarin two-dimensional array da ke kama da wannan. Ana iya accessing data cikin ƙanƙanin daƙiƙa, wato nanoseconds. Duk da haka dai, cikin waɗannan chips takwas ɗin kaɗai 16 GB ne na data za a iya adanawa na wucin gadi. Yanzu Bari mu matsa zuwa ga SSDs, waɗanda suke adana bayanai na dindindin, wato permanently, akan tsarin 3-dimensional arrays da muke kira da 3D NAND. Waɗannan arrays ɗin layers 100 ne zuwa 200 tsawonsu, 32 zuwa 64 columns faɗinsu, sai kuma 32 zuwa 64 dubban rows zurfin cikinsu. Har ila yau dai, cikin chip ɗin SSD guda misalin wannan, akwai ɗimbin 3D NAND arrays tari-tari wani kan wani. Sakamakon haka, microchip guda ɗaya na iya adana terabytes na data. A hakan kuma ɗauko da kuma adana data, wato reading and writing data, na ɗaukan 50 microseconds. Wanda hakan in an haɗa shi da DRAM, za mu ga cewa DRAM ya fi shi sauri sau 3,000. Idan muka yi zooming akan wannan cell ɗin guda na SSD memory, za mu taras da charge trap wanda ke adana mabambantar charge da ke ba da damar 3 bits na data ya samu adanuwa da'iman. Idan muka yi duba zuwa ga NVMe da kuma SATA SSD, dukkansu biyu na da 'yan kaɗan na NAND ma'adanar data chips, DRAM domin riƙe data na wucin gadi, sannan da riƙe data mapping table, sannan da controller chip. Bari mu matsa gaba sannan mu yi watsa-watsa da hard disk drive. A nan muna da disk sanye akan spindle tare da motor da ke jujjuya disk ɗin akan juyawa 7,200 a kowane daƙiƙa guda. Sai kuma kai ɗin da ke rubutawa da kuma karantar bayanai yana kai komo akan disk domin accessing ɗin layi guda a cikin layuka 500,000 na layukan data. Bari mu yi zooming cikin wannan read write head ɗin. Kai na farko da ke rubuta data na canza direction na yankunan maganaɗisu da ke kan ɗan ƙaramin layer saman disk ɗin nan. A inda shi kuma kai ɗin da ke karantar bayanai ke naso waɗannan canji na yankunan maganaɗisu. Wannan kalan nau'in disk drive ɗin ya fi rashin sauri akan SSD da ke ɗaukan 'yan milliseconds kafin accessing. Hakan ne ya janyo wannan jinkiri na lokacin da yake ɗauka wajen rubutawa da kuma karantar data. Amma kuma ya fi arha sosai sama da sauran kalan nau'ikan drives. A haka muka kammala dukkan sassan hardware da ke cikin desktop computer. Mun gode da kallo har zuwa nan. Zan ba mu ƙarin bonus na yadda cikin computer mouse yake. Akwai wheeling na scrolling a can sama, sai kuma hasken infrared sensor na image da kuma lenses masu ɗimbin yawa a nan ƙasa, sai kuma battery tare da processor a tsakiya. Bari na ƙara mana da yadda cikin computer keyboard yake. Akwai plastic traces da ke ɗaukar lantarki zuwa kowane key, shine idan aka latsa wannan key ɗin zai completing ɗin circuit wanda processor daga nan sama ke jiyo sa. Wannan shine dukkan abubuwan da ke cikin kwamfuta ɗinmu. Na gode da kallon wannan bidiyo, ku ci gaba da bibiyar channel ɗinmu da kuma sauran media don samun sauran videos ɗinmu na tech cikin harshen Hausa. Ku huta lafiya, sai mun haɗu a bidiyo na gaba, insha Allahu nan ba da jimawa ba.